Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na san mutane za su gani kamar a fusace. Ina magana ne a madadin shugaban tsari na ƙasa da kuma tsare-tsaren da ake kai na tsari. Wallahi tallahi ya kamata masu tsarin nan kuka da kansu akan tsarin da yake tafiya akan tsari. Saboda tsarin nan mu muke da tsarin nan, mu muka tsara tsarin nan. Ba daidai ba ne a fitar da mutane akan tsari, a tsara tsarin da ba shi ba ne tsarin da muke kai. Bayan tsarin nan tun asalin shi ma da farkon tsare-tsaren da aka tsara, da mu aka tsara tsare-tsaren. Muka zo muka ɗebo mutane akan tsari, muka ɗora su akan tsari, ake tafiya akan tsari. Amma yanzu an zo an tsame wasu akan tsari bayan tsarin, to tsarin ma da ba na Allah da Annabi ba, ai ba tsarin banza ne. Mu kuma muna kan tsarin Allah ne da tsarin Annabi, akan tsarin da muke tafiya kenan. Amma su waɗanda suke ɓata tsarin na tsare-tsaren da ake tafiya da shi akan tsari sun san tsarin da nake magana akai. Kuma wallahi tallahi za mu ɗauki mugun mataki akan tsare-tsaren da ake tsarawa, tunda ba tsari ba ne wanda muke tafiyar da shi akan tsari tare da mutanen da suke cikin tsari. Idan kana Kano ne, ka je ka nemi Nazifi Asnanic mana, ko ka nemi Ali Jita, ko ka nemi Sadiq Zazzabi. Ba za su tsaya ba za su ma bayanin tsare-tsaren da ake tsarawa kan tsari ba, da tsarin da ake kai, da tsarin da ya kamata a bari, saboda tsarin bai tafi da tsarin yadda ya kamata a ce tsarin yana tafiya ba. In kana Kaduna ne, su Soket ba sa nan da Shehu Jaha, ba za su yi maka bayani akan tsari ba. To wallahi a kiyaye, saboda tsarin nan ba na kowa ba ne.